Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu. Labarin wannan yarinyar labari ne mai matuƙar ban tausayi. A yau dai sun same mu a ofishinmu na Human Rights, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara, inda suka shigar da koke akan cewa wani maƙocinsu ne da ya lalata da ita ya ɓata mata rayuwa ta hanyar tilastawa, inda mahaifiyanta ta aiko ta domin ta je ta tambayo lalle. Ya kira ta zai aike ta. Ta nuna masa ba za ta je ba sabida jikinta bai ba ta aikinta zai yi ba, inda ya ja ta da ƙarfi ya sa cikin shagon shi ya rufe shagon. Tana kuka tana kuka. Ya ɗauko wuƙa ya mata barazanar cewa zai kashe ta idan ba ta yi shiru ba. Bayan ta yi shiru, nan ne ya lalata mata rayuwa, ya yi amfani da ita, ma'ana ya mata fyaɗe. Ga cikakken bayani daga bakin mahaifiyanta.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole a kan bare Plaza.
Mi a cikakken sunanki?
Lubabatu.
Na'am?
Lubabatu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Wannan yarinyar ɗiya ta ce.
Ke ki haihe ta?
Eh, ni haihe ta.
Wace anguwa kuke?
GRA.
A yarinyar shekarunta nawa?
Shekara 12. Cikin ta uku.
Ga Ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara. Me ke faruwa, me ke tafe da ku?
Wallahi abin da a tare da ni, ina tare da baƙin ciki. Yarinyar ga da ka sani na aike ta ta tambayo lalle. Maƙwabcinmu ya same ta ya sa ta a cikin ɗaki. Ya cire mata wando ya yi amfani da ita. Don Allah ina buƙata a taimaka min a ƙwato mata 'yancinta.
Maƙwabcinku ne?
Eh.
Tsayin gida, oke, tsakaninku da shi ba nisa kuko ga?
Ba nisa ƙwarai gaskiya.
Gida nawa ne tsakaninku?
Ina ganin ya kai wajen biyar, in ma bai kai biyar ba.
To dama ya saba yi mata koko dai wannan shine karo na farko?
Wallahi bai saba ba. Daga aiken ta tambayo lalle.
Ok, bai taɓa yi mata ba.
Eh, matsalar sai ta faru. Ni ga mata daɗe ni tambayi ta, sai ma abokiyar zama na ta tambayi ta da yake muna zaman mutunci. Ka gane, sai ta tambayi ta ce Fatima me ya tsaye da ke, sai ta ce malama ta aike ta. Tana jin shakkun faɗi. Sai ta sa ta a cikin ɗaki ta tambayi ta. Ta ce Fatima me ya an kai? Ta ce idan baki faɗi ba sai na yanke ki, kuma kin ga goron babanku na in sa ice in buge ki ki mutu ba mai ganin ki. A sa a yi zina a sake, sai ta faɗi gaskiya. To shi ne jiya sai na kira yayanta Najibu. Na faɗa mashi da babanta ya ce ba abin da za a yi asibiti kawai da ita. Ni zo na faɗi asibiti an ka diba ta an ka bata magani. Bayan an diba ta an bata magani an ƙare, an ka ce in ɗan jira minti 2, an ka ɗibi jinin jikinta. An ka ce za a ba da result ɗin, to ba ma an so result ɗin ba sai gashi Allah ya haɗa ni da Hajiya A'i. Na mata bayani, sai ta kira ta ita ma ta mata bayani har ta yi recording ɗin magana ta ga waya.
Ok, dama lokacin da abin ya faru, ba ku yi yunƙurin ɗaukar kowane mataki ba?
A'a, ba mu sani ba gaskiya sai da baya, ka gane. Dan tana jin shakkun ta faɗi saboda ta ga kaga ba halin ta ba ne, ka gane, a buge ta. To shi ne sa sai a buge.
Abun nuhi a nan shine lokacin da abun ya faru, kuka gano an mata kuma ga wanda ya mata, ba ku yi yunƙurin zuwa wata hukuma ba domin gudun matsala?
Eh, saboda ka gane mutum nan yana tare da 'yan ta'adda, ina gudun in zo in faɗi ina jin tsoro. Ko dare yayi kaga ko bai zo ba ya turo yara a muna ɓanna ko a maka a ji maka rauni, kaga ba ka da abun sayan magani. To shi ne ni zo da asibiti na faɗi sai Allah haɗa ni da Hajiya Ai ta ce ko za ta ansa mana haƙƙina insha Allah. Na mata ma kwatanci da inda babanta yake na wajen famfon Bagobito kamin a gangare. Daidai wurin wani mai sayar da nama da kankana da an je nan wurin babanta mahaifinta na nan wurin.
To yanzu meye cikakken abin da kuke buƙata ga wannan hukuma?
Abin da nake buƙata ga wannan hukuma, ina buƙatar don Allah don ma'aikin Allah a taimaka mini a ƙwatan ma yarinya 'yancin ta.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sule Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ranka ya daɗe, ga wannan matat ko in ce ga wannan yarinya sun kawo koke a gabanku na cewa wani maƙwabcinsu ya ma ɗiyarta raping. Duk da yake ire-iren wannan kisa-kisai mun saba ganin su sosai sosai, ba wai ita ce ta farko ba. To ya aka ganin al'amarin?
To, na farko dai akwai maƙwabtaka tsakaninsu da wanda ya masu wannan aika-aika, kaga akwai hakkin maƙwabtaka.
Na biyu, ga ta 'yar ƙaramar yarinya shekara 12 ko kuma in ce 11, kaga yarinya tana da ƙaramcin shekaru. Na uku, ga ta ba da amincinta ba, yadda suka ba da bayanin cewa ya sa ta cikin ɗaki zai aike ta kuma ya tursasa ta yi mata wannan, kuma ce in ta faɗi akwai matakin zai ɗauka kanta. Ba ita ba, hatta da mahaifiyarta sun sani, sun ji da mahaifin yarinyar da 'yan uwa na cikin gida da kishiyar uwarta, amma suna jin tsoro saboda sun ce mutumin mai hali ne kuma dila ne na daga cikin anguwar, yana tare da 'yan ta'adda, suna gudun su faɗi ya tura a yi mata aika-aika a cikin gida. Wannan ina so su sani akwai Allah, kuma Allah na kowa ne. Kana duk mutumin da ya tsaya ma Allah, Allah ya isan mashi. Da a ce ana jin tsoron mai da martani ko ɗaukan mataki ga wanda ya hito ce Allah kai tsaye, da babu sauranmu a Zamfara. Duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah na tare da shi. Mu ma tsayawa ne ga Allah mun kai. Ai mutanen da aka yi ma aikin nan ko aka yi ma illa ba ɗiyanmu ba ne, ba 'yan uwan ba ne, alaƙa ce ta addini sai kuma ɗaukan marai da kuma yanayin aiki. Amma muka fito na fito da duk wanda an kace yayi ba daidai ba. Idan mutum ya san akwai Allah, to kai ya tsoron kowa. Babu wani mai iya yi sai Allah, ba mai iya aikata mu bayan da Umar sai da izinin Allah. So wannan matsala insha Allah za mu bi ta kuma za mu kula da ita. Mu ba mu shakkun kowa, mun san Allah na kowa ne, kuma Allah yana tare da mutumin da gaskiya, kuma duk mutumin da ya tsaya ma Allah, Allah ya isan mai. So in Allah da za mu bibi kani wannan matsala ta haɗa gwiwa da jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, wanda wannan aiki ya ta'allaka ofis ɗinsu kan kam tare da mu, wadda ke ce hukuma ta farko wadda in wannan abu ya faru a tunkare ta, a kai asibiti tare da mu, a je a samu doctor report, kana mu je lalaba wanda ya irin wannan aikin. In Allah da za mu tabbatar da mun kamo shi, kowane ne shi kuma ko so yake tare da su, ba mutumin da ya haƙ ƙarfin doka a jihar Zamfara in dai muna biye, in Allah yadda. Bisa ga haka, dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta namba 08132494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.